Ni makasudin riƙe role ɗin talauci ba don komai ba, saboda in nuna wa talakawa cewa yayin da ka tsinci kanka a cikin masifa ta talauci da rashi, to abin da za ka fara ɗaukowa ka riƙe addu'a da bin Allah, ka zama kuma mai haƙuri. Idan matanka suka taso maka, ba su haƙuri, yi waje, kamar yadda muka yi ta faɗi tashi da Adama. Sunana Ɗan Azumi Baba Cediyar 'Yan Gurasa, tsohon marubucin littattafai, wanda yanzu kuma ake kirana da Kamaye Awon Igiya a Arewa 24 a shirin Daɗin Kowa, wasa farin girki. To, ni dai an haife ni a Cediyar 'Yan Gurasa a cikin birnin Kano, a Dala Local Government. Haka kuma na ɗan tattaɓa abubuwa dai wanda suke a rayuwa ake wa matashi. Shine na yi makaranta allo a wajen Malam Idi. Daga nan na wuce na je wajen Malam Ma'azu Aliyu Makwarari, wanda duk karatun allo na yi a nan. Sai kuma karatun ilimi makarantar soro na yi a wajen Malam Musa Cediyar 'Yan Gurasa. Daga nan na koma kuma gurin abokina, ya zama kuma malamina, shine Malam Iro 'Yan Muruci. To, ɓangaren sana'o'i, na yi sana'o'i iri daban-daban. Tun ina ƙarami dai na yi wa mahaifiyata tallan kayan girki, misali tattasai, tumatir, albasa. Mahaifina ɗan koli ne, na yi mishi tallan soso, sabulu irin na da a kasuwar Sabon Gari tun tana bunu. Sannan na koma hannun yayana Muhammadu, wanda muka yi kasuwanci da shi a sabuwar kasuwa ta Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano, wanda daga nan ne kuma na koma hannun yayana Aliyu, shi kuma muka zauna a Kantin Kwari da shi. To, a Kantin Kwarin ne kuma Allah ya juyinsa na shiga makarantar yaƙi da jahilci ta Shahuci ta Bardan Madawaki Baban Ladi Satatima, Allah ya ji kansa. A nan na ɗan taɓa karatu na zamani. Daga nan kuma Allah ya abin albarka, na zama marubuci. To, daga harkar rubutu ne kuma da muka ga matasa sun ɗan yawaita, to sai muka tsallaka kuma muka ƙirƙiri masana'antar fim, wato wadda ake kira Kannywood a yanzu. To, daga dai harkar littafi muka samar da wannan masana'anta wanda take da ɗimbin jama'a, wanda yanzu ga shi akalla a ƙasar matasa da dama sun samu ayyukan yi. To, wannan shine ɗan takaitaccen labari na da kuma tarihi na, sai dai kuma ban san me kuke so ku samu ba.
Zancen iyali.
A ina da matana guda uku, ina da 'ya'yana guda 14 masu rai, banda waɗanda suka rasu.
So yanzu a iya cewa kusan yanzu na ji ka ce cikin bayananka kusan tsohon marubuci, yanzu mun iya cewa kamar ka aje rubutu kenan?
A'a, ban ajiye rubutu ba. Har gobe ina yin rubutu in ajiye. Kuma a yanzu zancen da ake ma, akwai littattafai na guda bakwai, bi izinin rabbi ta'ala suna nan tafi akan hanya, wanda nake so su fito da sabon salo, da sabon salo kuma na kasuwanci.
So yanzu ga ka a Katsina, ko za mu so mu ji dalilin zuwan ka garin Katsina?
Eh, to, taro ne na marubuta wanda aka saba yi, kuma duk lokacin da za a yi, su Sa'adatu Yusuf, ai su Bilki Yusuf sukan kirawo ne, kuma su Profesa, su Dakta Da abokan arziki ne irin su Ɗan Juma Katsina, wanda shi wannan tun muna harkar rubutu ake ta gwagwarmaya da shi. Ga sha Allah ya kawo mu wannan lokaci dai ana tare. To duk abin da za su yi dai gaskiya ba sa ajiye ni, ba sa manta da zumunci, sukan kira wani kuma in dai Allah ya sa wani abun bai girma ba, nakan zo kuma na halarci taron.
Zuwa yanzu ka rubuta kimanin littattafai za su kai guda nawa?
Kai, gaskiya an na ce zan gaya ma adadinsu, wallahi sai dai in yi kuskure, domin na sha rubuta littattafai ma in saka sunan waɗansu. In na ga mutum yana da sanyin ya yi rubutu misali, kuma ba Allah bai mishi baiwar rubutun ba, nakan rubuta labari in saka sunansa.
Cikin tarin littattafan da ka rubuta, ko akwai wani wanda ka fi so wanda har gobe?
Akwai littafi na Rikicin Duniya. Wannan littafin ina alfahari da shi, amma a yanzu a waɗanda za su fito ɗinnan yanzu da akwai Zakaran Gwajin Dafi, wanda shi ne cikamakin littattafai na wanda na fi so, shine Ilimi Ƙwanso Ne.
To da ƙarshe, wani fa wani wannan sako?
Ƙarshen sunan Ɗan Azumi Baba ya yi shuhura a shekarun baya, wanda ba a ganin fuskar shi, sai daga baya cikin shirin Daɗin Kowa ya zama sunan ya bayyana, aka san wani ne Ɗan Azumi Baba.
Wannan gaskiya.
Daɗin Kowa, shin akwai fina-finai da ka hidda fuskar ka da ka taka wani rawa a ciki?
To ni dai kamar yadda na gaya muku, marubuci ne ni. Na zama marubucin fina-finai, na zo na zama producer, kuma na zama darakta, kuma ina fitowa a fina-finai, amma tsalli-tsalli nake fitowa, ba gaba ɗaya ba. To ban tashi samun kaina a cikin jarumai da suke fitowa a fim sai a cikin Daɗin Kowa, wanda a sakamakon waɗansu yara dai wanda suka taso a ƙarƙashina, Allah ya ba su dama, suka ga ya kamata tun da damar ta samu su ma su taimaka mun. Da akwai Mustapha wanda ake cewa Mr. India, da akwai Musa A. Musa Turufa, da akwai kuma a T Balarabe, da akwai Zuwaira marubuciya ce, da akwai Fauziya D. Suleiman, da su Ɗan Rimi, da su Mala Yakubu Liman, duk marubuta ne. Kamar Yakubu Liman mun yi rubutu tare da shi, amma su Fauziya sukan faɗa min su ce ai tun suna yara yayyansu suke karanta musu littattafanmu. In na ce zan musu godiya, sai su ce ai ba su ma yi min komai ba a irin gudunmawar da na bayar. To waɗannan su ne ƙashin bayan fitowata a cikin fim, kuma sun bani dama ingantacciya na taka rawa iri daban-daban, domin role ɗin da aka bani jama'a sukan ce ya dace da ni, shine na talauci. Ka san ba kowa ne yake son fitowa a talauci ba, kowanne so yake sha babbar riga ya me. To amma ni makasudin riƙe role ɗin talauci ba don komai ba, saboda in nuna wa talakawa cewa yayin da ka tsinci kanka a cikin masifa ta talauci da rashi, to abin da za ka fara ɗaukowa ka riƙe addu'a da bin Allah, ka zama kuma mai haƙuri. Idan matanka suka taso maka, ba su haƙuri, yi waje, kamar yadda muka yi ta faɗi tashi da Adama har dai tura ta kai bango. Duk da talauci na, na ga ya kamata in haƙura da ita. To daga ƙarshe kuma Allah ya min kyauta da kyautar dillaliya wacce nake ce mata 'yar aljanna. An zo an nema waƙa ana baka kaza a baki, ai kaga.
Sai da ƙarshe, wani sako gare ka ga masoya?
To masoya na na duniya baki ɗaya, maza da mata, manya da yara, ina godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya daɗa zumunci.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na gode sosai, har da ku masu ɗaukar.